الرحيم.
Na'am.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم؟ إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442. Lissafin Nasara yan mishan, yau muna 3 ga watan 5 shekara ta 2021. Bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwa ta marayu. Ci gaba da taimakon marayu, Allah ya wa rayuwar ku albarka. Ci gaba da tallafa wa marayu, Allah ya tsare muku ƴaƴanku lokacin da ƴaƴanku za su zama marayu. Ci gaba da tallafa wa marayu, Allah ya yaye mana bala'o'i da musibu da muke fama da shi a wannan ƙasa. Ci gaba da tallafa wa marayu idan kuna son ku yi maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a aljannar Firdausi ranar tashin alkiyama. A yau ma ga waɗanda suka kawo gudunmuwa a tebur. Akwai Halima Jume sun ta yi kuma marayu gudunmuwa ta naira 5,000. Akwai Hannatu Haruna Ringin ta yi kuma naira 2,000. Hajiya Asma'u da Adan naira 1,000. Wata baiwar Allah naira 800. Aliyu Muhammad naira 500. Wani bawan Allah naira 200. Fatima da Aisha Lawal sun kawo kayan marayu, suna roƙon malam ya sanya su ba addu'a, Allah ya kawo musu miji na gari. Daga nan akwai Malam Nasir Baliko ya kawo kaya na marayu har set 40 a raba wa marayu guda 40. Wani bawan Allah ya aiko da aka kawo guda 10 a raba wa marayu. Wani bawan Allah ya kawo yadi ɗaya set ɗaya. Wani abu da Hajiya Mariya ta kawo atamfa guda ɗaya. Wata baiwar Allah ta kawo leshi da shadda a ba marayu. Akwai Alhaji Ahmad Tsohon Karki ya aiko da atamfa turmi 12 a raba wa marayu. Ya Allah, waɗannan bayan Allah da suka taimaka wa marayu, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi musu albarka, ka yi zuri'a su albarka. Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi duniya da lahira. Waɗanda suka ba marayu tufafi, Allah ka ba su tufafin alharirin aljanna a firdausi ranar tashin kiyama. Waɗanda suke neman a taya su addu'a, Allah ya ba su miji na gari. To Allah ya kawo miji na gari.
Allah ya kawo miji na ƙwarai, ba mai harara mata ko kalle su da mari ba. A bawan Allah na ƙwarai mai girmama mace, wanda ya san yadda ake rayuwa da mace a musulunci. Kuma da ɗan canji a aljihun sai da zai sai data kuma ya dinga ba da kuɗin anko. Gudunmuwa da aka kawo a akwati a yau ₦14,000. Sai waɗanda a yau suka turo gudunmuwar marayu ta akawunt na marayu ta banki. Waɗanda suka turo marayu gudunmuwa ta banki akwai Abdulwahab Dauda. Abdulwahab Dauda ya turo marayu a yau da gudunmuwa ta kuɗi ₦500,000. Akwai Rabi Suleiman Tanko ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦150,000. Akwai Hadiza Bashir Abdulrahman ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Akwai Muhammad Lawal Barau, shi ma ya aiko marayu gudunmuwa ta kuɗi ₦100,000. Akwai Hassan Bello ya aiko marayu gudunmuwa ta ₦70,000. Akwai Madu Samanja Bakwai ya aiko marayu gudunmuwa ta kuɗi ₦50,000. Ya Allah, waɗannan bayan Allah, Allah ka duke su albarka. Allah ka tsare su daga mugun ji da mugun gani da bakan kaddara. Idan iyayensu na raye, Allah ka musu albarka. In sun riga mu, Allah ka lulluɓe kabarin iyayensu da rahama. Ya Allah, ka yi wa zuri'arsu albarka, ka tsare zuri'arsu a lokacin da zuri'a za ta zama marainiya. Da mu da su, Allah ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdaus ranar tashin kiyama. To daga nan akwai wani bawan Allah da bai faɗi sunan shi ba, amma Allah ya san shi, ya yi kuma marayu gudunmuwa ta kuɗi ₦20,000. Daga nan sai Bello Awwalu, shi ma ya yi kuma marayu gudunmuwa ta ₦20,000. Sai Ahmad Abubakar ya yi kuma marayu gudunmuwa ₦20,000. Sai Amina Abdullahi ta yi kuma marayu gudunmuwa ₦15,000. Zinatu Mudassir Abbas ta yi kuma marayu gudunmuwa ta ₦15,000. Bayan wannan akwai Lubabatu Sani Bashir ta yi kuma marayu gudunmuwa ₦10,000. Fatima Abdulsalam ita ma naira, Umar Idris Ahmad ₦10,000. Usman Alhaji da Kutela naira dubu. Aminu Inuwa ₦10,000, Yakubu Abdullahi Gida ₦10,000, Zuwaira Ahmad ₦10,000, Zainab Adamu ₦10,000, Altine Garba ₦10,000, Yusuf Adamu ₦10,000, akwai Aliyu Jibril Umar ₦10,000, Haruna Salihu ₦10,000, Hawwa'u Mai Nasara ₦10,000, sannan akwai Fatima Hassan, ita ma ta aiko marayu gudunmuwar ₦10,000. Ya Allah, wa'annan bayi naka da suka tallafa marayu, Allah ka musu albarka, kai wa dukiyarsu albarka, kai wa zuri'arsu albarka, ka azurta su da cikawa da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah lokacin da za su bar duniya. Ka tsare su daga azabar kabari da duhunsa da bakin cikinsa. Da mu da su ka azurta mu da maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. To bayan wannan akwai Alkasim Ibrahim ya aiko marayu ₦5,000, Hassan Adamu Musa ₦5,000, akwai Hassana Sarki ta aiko marayu ₦5,000, akwai Maryam Abubakar ₦5,000, Nuratu Abdulsalam ₦5,000, Amina Jafar Ladan ₦5,000, Fatima Yusuf Bukar ₦5,000, Alhaji Yahaya ₦5,000, Bilkisu Isiyaku ₦5,000, Labaran Nafi'u ₦5,000, Suleiman Muhammad ₦5,000, Suleiman Zakari ₦5,000, Hawwa'u Aliyu ₦5,000, Sa'adatu Mai Buhu ₦5,000, Hauwa Bukar ₦5,000, Asma'u Abdulwahab ₦5,000, Zainab Adam Kogari ₦5,000, Ibrahim Fara ya aikowa marayu gudunmuwa ta ₦5,000. Ya Allah, kai ma dukiyarsu albarka, kai wa zuri'arsu albarka. Ya Allah, ka azurta mu da su da shan ruwan alkausara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai Maryam Aminu Kurfe ta aiko ₦5,000. Akwai Mamman Aishatu ₦5,000. Akwai Salamatu Adamu Ladan ₦5,000. Yahaya Muhammad ₦3,000. Amina matar Abdul ₦3,000. Fadila Usman ₦3,000. Akwai Adamu Muhammad ₦3,000. Sirajo Yunus ₦3,000. Fatima Muhammad ₦3,000. Bala Suleiman Yarima ₦3,000. Fatima Faruk ₦3,000. Akwai Mustapha Awwal ₦3,000. Akwai Adamu Aminu ya aiko marayu gudunmuwa ₦2,000. Aisha Aliyu Haruna ₦2,000. Murjanatu Muhammad ₦5,000, ₦2,000. Zainab Abdullahi ₦2,000. Idris Abubakar Kankiya ₦2,000. Fatima Danjuma ₦2,000. Hauwa Mora ₦2,000. Nazira Malami ₦2,000. Nafisa Ibrahim Kangiwa ₦2,000. Ga sunan, ga sunan, ba za mu iya karanto su duka ba. Ya Allah, da waɗanda muka faɗa da waɗanda mu faɗa ba, ya Allah duka ka san su. Allah ka saka musu da alkhairi.
Ka yi wa rayuwarsu albarka, ka yi wa dukiyarsu albarka. Ya Allah, yadda suka taimaki marayu masu rauni, su ma akwai ran da rauni zai same su. A wannan rana kai kuma Allah ka taimake su. Ya ku bayin Allah, gudunmuwar da aka samu ta marayu a yau ta hanyar account ɗin marayu da ke banki, a yau an tara gudunmuwa ta naira 1,415,505. Idan aka haɗa da abin da aka samu gaba ɗaya, banda kayayyakin da aka ambata, an samu gudunmuwa ta naira 1,439,000 da naira 5. Na'am, duk waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa, Allah ka saka musu da alkhairi, da waɗanda suka bayar a baya da waɗanda za su bayar nan gaba. Ya Allah, har da waɗanda suke so su bayar, Allah baka ba su halin da za su bayar ba. Ya Allah, su ma ka sanya su a cikin wannan lada da wannan albarka da ake samu. Ya ku bayin Allah, ku ƙara ƙoƙari, yanzu ana cikin kwanaki 10 na ƙarshe. Wayannan kwanaki 10 na ƙarshe kwanaki ne masu daraja, kwanaki ne masu albarka. Sun fi goman farko, sun fi goman tsakiya. Allah yana ninninka lada, Allah yana yin gwanjo na gafara, ana yin bonanza na shiga aljanna a cikin wayannan kwanaki. Idan aka gama wayannan kwanaki baka shiga aljanna ba, to kasuwa ta ci wawa ta watse. Allah ka tsare mu. In dai har kaga aka gama wannan kwanaki baka zama dan aljanna ba, to wataƙila kalmar tabewa ce ta tabbata a kanka. Amma duk dalilin da zaka shiga aljanna a wayannan kwanaki ya tabbata. Allah ka sa muna cikin wayanda za a yanta daga wuta zuwa aljanna. Allah ka karɓi waɗannan ayyuka da ake yi. Kamar yadda muke gani, daga cikin manyan baƙi da suka ziyarce mu a yau akwai mai girma tsohon gwamnan jihar Gombe kuma tsohon accountant general na Najeriya gaba ɗaya. An yi lokacin da duk kuɗin Najeriya nan gaba ɗaya wannan bawan Allah shi ke lissafa su, ya ƙididdige kuma ya adana. Sai da ya je can tukunna ya zo jihar Gombe. Kaga wanda aka kawo masa kuɗin Najeriya gaba ɗaya gabansa, kuɗin jihar Gombe is just a teaspoon, ba su kai su bashi barazana ko su bashi tsoro ba. So muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara albarka. Ana jin ɗan kwambo, ɗan kwambo, to ga ɗan kwambo a majalisin Qur'ani. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am, Allah rama, ina muka kwana? Account number na marayu, account name Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Account number 0011608115, 0011608115. Banki shine Stanbic IBTC Bank. Kada ku manta, bara an tallafa wa marayu da adadin su ya kai maraya 50,000. Bana kwamitin marayu ta wato tantance marayu da za a taimakawa, marayu da aka tantance kawai maraya 70,000 kwamitin marayu ta tantance a ƙarƙashin shi ciyaman na kwamitin marayu. Kuma in Allah ya da ranar Laraba za a fara ƙaddamar da miƙa waɗannan gudunmuwa zuwa ga marayu a inda ake tafsirin mata na safe wanda ake yi a Malale, masallacin Juma'a na Malale Locust. Yau aka fara ƙaddamar da marayu. Abin zai baka tausayi sai ka zubar da hawaye. Yara 'yan ƙanana, maza da mata, Allah ya karɓi iyayensu su suna ƙanana. Ba gata ƴaƴanmu suka fi su ba, mu Allah ya ba mu tare da ƴaƴanmu. Allah ne ya ga dama ya karɓi iyayensu. In yau Allah yana so duk taron mu na ƴaƴanmu su zama marayu, wallahi gaba ɗayan su marayu za su zama kamin gari ya waye. Amma mu Allah ya bar mu tare da ƴaƴanmu, idan mun zo gida su tare mu, in za mu bar gida su mana rakiya, su kuma babu wanda za su raka, babu wanda za su tara. Allah ya karɓi rayuwar iyayen, ba mai musu ɗinkin sallah, ba mai kulawa da su. In mu musulmai ba musu ba ranar sallah, sai dai su riƙa ganin masu iyaye da sabon tufafi suna kuka, babu mai tausayin su. Idan maraya yana kukan yunwa ko rashin lafiya ko kuka na rashin sutura, an rasa wanda zai taimake shi. Allah ya rinka sauko da bala'i a cikin ƙasa kenan. Bala'i ya rinka yin traffic a cikin wannan ƙasar kenan. Amma idan Allah ya ga kun tausaya wa marayu, kun nuna musu jin kai, kun nuna musu agaji, sai Allah ya tausaya muku, ya yaye muku bala'i, ya ainihin kawo muku sauƙi. Bala'in da Najeriya ke ciki, gwamnatin Najeriya ba ta iyawa. Wallahi ba ta iyawa. Sojojin Najeriya ba su iyawa, jami'an tsaron Najeriya ba su iyawa, gwamnonin jihohi ba su iyawa, sanatocinmu da 'yan majalisunmu ba su iyawa, balle ciyamomi na local government, balle kansila, just a zero behind a decimal point. Ba wanda ya isa ya tinkari wannan bala'in sai Allah madaukakin sarki. Allah kadai zai iya yayewa. Allah kuma ba zai yaye mana wannan bala'in ba sai mun koma zuwa gare shi, sai mun masa kuka, mun ce Allah ka yafe mana, ka gafarta mana. Sai mun koma zuwa gare shi mun ce ba mu da kowa sai kai Allah. Sai mun koma zuwa ga Allah mun nemi taimakon shi. Sai mun koma zuwa ga Allah ya ga muna taimakon masu rauni, muna taimakon marayu.
Ana tallafawa masu rauni, marasa shi ana agaza musu. Allah ya ga bayinsa ba su da abun buɗe baki, ba su da abun suhur, suna yini da yunwa, su rasa me za su yi buɗe baki da shi. Ga marayu nan suna wulaƙanta, suna tozarta, ba mai taimakon su. Ga tsofi nan sun mutu, an ba su da 'ya'ya gajiyayyu, ba yadda suka iya. Tsofi mata ga sunan birjak, ba a taimakon kowa, kowa ya ce ramin kura ne, daga shi sai 'ya'yan shi. Allah sai ce bari in turo bala'in yadda da masu akwai da marasa shi din kowa zai gagara bacci. Yanzu ku faɗa mun wanda yake bacci da ido biyu a Najeriya, babu shi. In kana kan hanya ga 'yan kwanta kwanta, ƙarya nake? In ka dawo ka kwanta gawa ga 'yan tashi tashi. Yau an wayi gari gwamna da convoy sai ya bar convoy Abuja ya shiga jirgin ƙasa zuwa Kaduna. Bala'i yayi bala'i ko bai yi bala'i ba? General na soja a zo da bindigogi ana masa escort, amma zuwa train station. Daga nan ya wuce ina? Me yasa? Saboda rashin zaman lafiya a cikin ƙasa. Allah ka ji tausayin Najeriya, ka kawo mana ɗauki ya Allah. Ya ku bayan Allah, ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, ku yi ta roƙon Allah. Kuma kamar yadda na gaya muku, ku daina tsinewa shugabanninku. Tsinewa shugaba bala'i ne. Ku yi ta wa shugabanninku addu'a Allah ya shiryar da su. Ku musu addu'a Allah ya gyara su. Ku musu addu'a Allah ya sa imani da tausayi da adalci a zuciyarsu. Ku yi addu'a Allah ya gyara su. Ya fi ku ce ku tsine musu su ƙara lalacewa. In suka ƙara lalacewa, bala'in kanwa zai ƙara dawowa? Kanwa. In dai baka bar ƙasar ba, bala'in kanka zai dawo. An ƙara shiga musiba ko ba ƙara shiga musiba ba? An ƙara shiga musifa. Allah ka gafarta mana. Na'am, Allah rama, ina muka kwana?
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Fir'auna ya yi barazana zai yi yankan kajin biki wa waɗannan masihirta waɗanda shi ya gayyato su da kansa. Amma don munafurci da iya canja magana, lokaci ɗaya har ya canja zancen, wai dama yaran Annabi Musa ne. Plan suka haɗa don a zo a yaudari jama'ar gari. Alhali Annabi Musa da Haruna bai taɓa ganin su ba, ba su taɓa ganin waɗannan masihirta ba, sai a ina? Sai a lokacin da aka zo za a kara. To ashe masihirta imani ya riga ya shiga zuciyarsu. Da ya ce zai musu kisan wulakanci, zai yayyanke hannayensu da ƙafafunsu ta saɓani, ya yanke hannun dama, ya yanke ƙafar hagu. Buɗe bakin wayannan masihirta sai suka ce, to ai wannan ƙaramar matsala ce. Ƙalu, sai suka ce, inna ila rabbina munqalibun. Lalle mu ya zuwa ga Ubangijinmu za mu koma. Ko ka kashe mu ko baka kashe mu ba, ƙarshe za mu mutu, za mu koma zuwa ga ina? Zuwa ga Allah. Ashe ka mutu da imani shi ke da muhimmanci. Man lam yamut bis saifi mata bi ghairihi, ta'addadatil asbabu wal mautu wahidu. In ma baka mutu da takobi ba, zaka mutu da wani takobin. Dole ne zaka mutu. Hanyoyin zuwa lahira ne daban-daban, amma ƙarshe za a yi arriving ne the same destination, duk lahira za a ci. Wani ya accident ya mutu, wani a fagen daga a kashe shi, wani a daji yunwa ta kashe shi, wani 'yan fashi su kashe shi, wani ya sha farfesu cikin sai ya kumbura ya mutu, wani ya sabo amarya a sha biki a sha guda, ashe yadda dakon cutar kanjamau ce ta kanjama masu su kanjama lahira tare. Wani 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 wani, amma dai duk me za a yi, mutuwa ne za a yi. Mallam ya mutu bi sayfi mata bi gairi. Suka ce inna ila rabbina munqalibun. Sai suka ce me?
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا.
Suka ce duk wannan martanin da zaka yi mana da kisan gillar da kake so kai mana ba komai ya jawo ba sai saboda mun yi imani da ayoyin Ubangijinmu yayin da ayoyin ubangijin namu suka zo mana. Allahu akbar. Sai Allah ya ce mai a gaba?
ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Ku ji waɗannan masihirta malam, imani ya riga ya zauna a cikin zuciyarsu. Ashe mai imani ba a masa barazana da mutuwa, ba a masa barazana. Mai imani ba a razana shi da ita. Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, afrik alaina sabara, ya Allah ka kamfato haƙuri ka cika zuciyarmu da shi ya Allah. Shine afrik alaina sabara, yadda duk azabar da Fir'auna zai mana za mu iya ɗauka.
In ka tashi karɓar ranmu kuma ya Allah, wata waffana muslimin. Ya Allah, ka karɓi ranmu muna musulmai. Ashe cin nasara duniya da lahira shine cikawa kana me? Kana musulmai. Ana ramma a cikin suratul shu'ara Allah ya koro mana labarin yadda gwagwarmayar ta kasance. Allah ya ce wa izna da rabbuka Musa.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين.
Allah ya ce ka ambata musu lokacin da ubangijin kai kira Annabi Musa. Annabi Musa yana tafiya a daji, ga sanyi, ya rasa inda zai sa kanshi, ga iyalinsa, ga sabon jariri. Sai ya hangi wuta, ya ce wa matar ta jira ya je ya samu makamashi ko ya samu mutanen da zai tambayi hanya. Ya yi batan kai a daji. Yana zuwa ya samu bishiya ce take ci da wuta. Amma abin mamaki, ga bishiya na ci da wuta amma ba ganyenta ko kwara ɗaya da ya ƙone. Bishiya na ci da wuta, ganyen zai ƙone ko ba zai ƙone ba? Ganyen yana nan ɗanye shar, ko bushewa bai yi ba, kuma bishiyar tana ci da wuta. Daga nan ya gane wannan wutar ta musamman ce. A lokacin ne Allah ya kira shi. Da Allah ya kira shi, me ya ce masa? Sai ya ce wa Annabi Musa, ani itil qaumaz zalimi. Maza ka tafi wajen mutane azzalumai. Kama Annabi Musa ya tambaya su wa kenan?
قوم فرعون.
Me zai ce musu?
ألا يتقون.
Allah ya ce qauma fir'aun, mutanen fir'auna, fir'auna da jama'arsa, maza ka je ka same su ka musu wa'azi. In ka je abin da zaka ce musu, ala yattaquna, ba za su kiyaye dokokin Allah ba, ba za su ji tsoron Allah ba. Me ya faru a wannan lokaci?
قال رب إني أخاف أن يكذبون.
Kala, sai Annabi Musa ya ce rabbi, ya Ubangiji, inni akhafu an yukazzibun. Ina jin kanka ne su karyata ni. In sun karyata ni me zai faru?
ويضيق صدري ولا ينطلق لساني أرسل إلى هارون.
Ya ce ya Allah, kai ka halice ni kuma ka sani da saurin fushi. Kai ka ƙarya nake wa yudhi kusa dare. Zan fusata, raina zai ɓaci, kirjina zai wala yan diliqu lisani, kuma gashi harshe na ba a sake yake ba. Ban kware la dalla filla filla yadda za a fahimta ba. Ya Allah, fa arsil ila Harun. Ka tura mala'ika Jibrilu ya je kai wa dan uwana Haruna wahayi. Shi ma ka mai da shi annabi ya zo ya taya ni isar da wannan saƙon. Malamai suka ce akwai abin ban sha'awa nan. An ba mutum annabtaka sai ya roƙi Allah ya bawa ɗan uwansa, ya ba shi me? Shi ma annabi. Da Allah zai baka gwamna, ba za ka ce ya Allah, ƙani na ka ba shi dibiti gwamna ba. Ko za ka faɗa? A ba za ka faɗa ba, sai ka fara tunanin to ya kamata in ɗauko wanda ba zai kawo min tsalle cikin jumping ba. Amma shi kaga sai ya roƙi ɗan uwansa ma a mai da shi me? A mai da shi annabi. Shi yasa Aisha ta ce ba a taɓa samun wanda ya sadar da zumunci irin Annabi Musa ba. Shi ya roƙi Allah ya mai da ɗan uwansa annabi saboda zumunta, kuma Allah ya mai da ɗan uwan nasa annabi. To me ya faru a wannan lokaci?
أخاف أن يقتلون.
Annabi Musa ya ce ya Allah, walahum alayya zambun, har yanzu akwai laifin da na aikata musu, akwai wani zunubin su a kaina, shine na taɓa kashe wani Baƙibɗe saboda yana faɗa da ɗan uwana ba Isra'ile. Fa akafu, ya Allah, ina jin tsoron an ya katulu su kashe ni idan naje, dan nema na aka yi gudun hijira na yi, na bar ƙasar Masar, na tsallaka boda na tafi ƙasar Madiyana. Me Allah ya ce da shi?
قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون.
Qala, sai Allah ya ce kalla, a'aha, ba su isa su kashe ka ba ya kai annabin Allah. Allah ya ba Annabi Musa garanti, har ta'addancin Fir'auna da zaluncinsa bai isa ya kashe Annabi Musa ba. Allah ya ce inna qala kalla fadhhaba bi ayatina inna ma'akum mustami'un. Yace a'a, ba za su kashe ka ba, da kai da ɗan uwanka ku je tare da ayoyinmu. Inna, lalle mu, inji Ubangiji. Allah ya kira kansa da mu saboda girmama kansa. Ma'akum, muna tare da ku, mustami'un, muna jin abin da kuke faɗa. Wannan yana daga cikin da ayoyin da bid'a ke kafa hujja da shi, sai ce ai Allah yana ko ina, gashi ya ce wa Annabi Musa ya tafi Masar, inna ma'akum, ina tare da ku. To ashe ga Allah a Masar. Ba zatin Allah ne a Masar din ba, Allah yana tare da su da jinsa. Inna ma'akum mustami'una, da jinsa ba da zatinsa ba. An gane karatu? Allah ta'ala ya samu dace.
Kar wani ɗan cuwa-cuwa ya makale a wurin, shi yasa muka ɗan haska da tocila. Me Allah ya ce a gaba, Alaramma?
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Allah ya ce fatiya fir'auna, maza ku je ku samu fir'auna, faƙula, in kun je ku gaya masa, ku ce inna, lalle mu biyun nan, da ni Musa da Haruna, rasulu rabbil alamin, muna matsayin manzo guda ɗaya ne daga ubangijin talikai. Su biyun a matsayin jakada guda ɗaya suke daga wajen wa? Daga wajen ubangijin talikai, ma'ana sako guda ɗaya suka zo da shi. Menene a gaba, Alaramma?
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
In kun je ku ce masa bani Isra'ila da ya killace su yana azabtar da su, ya bar su, ka jagorance su su bar ƙasar. Abin da za ku gaya musu kenan. Annabi Musa nan take kama hanya. Kar ku manta ya taho tare da wa? Da matarsa, da wa? Da yaronsa ƙarami. A ina ya baro su? A can gefe da ya hangi wuta ko? Ya ce ta jira. Da Allah ya bashi umarni daga nan, malamai suka ce ya manta akwai matarsa da ɗansa, daga wurin ya kama hanya zuwa Masar isar da saƙon Allah. Ita matar da ɗan sai daga baya Allah ya taimake su suka samu wani makiyayi ya mai da su gida. Daga wurin an wuce. Shi yasa du'at sai da sacrifice. Dole a kama hanya a tafi. Har yau ba zan manta ba lokacin da na yi aure na na farko. Na yi sabuwar amarya, kaina yana fisga, ango ya yi sabuwar amarya. Yanzu amarya ta tare, yau ne ango, angon kuma ta zuru. Zai fara kwana ɗakin wa? Ɗakin amarya. A ranar sai aka ba da sanarwa muna da wa'azi a Dambuwa a jihar Borno. Wallahi da zan shigo ɗakin amarya da jakata a hannu. Bayan mun gaisa ta ce ya na ganka da jaka? Na ce tafiya zan yi. Ina wa'azi? Wa'azi kuma? Nan cikin garin Gombe? Na ce wa'azi a cikin garin Gombe ko me zai sa zo da jaka?
Allahu Akbar. Na'am.
Ina? Na ce Dambuwa. Za a yi wa'azi. Dambuwa ina? Na ce jihar Borno. Kwana za a yi? Na ce kwana 2. Da amarya ta ɗora hannu a ka ta ƙwala wani ihu sai da na ji shi har cikin ƙoƙon kaina. To nan ne aka so a raba mun hankali. Wata zuciyar ta ce ka ji tausayin baiwar Allah nan. Kuma ga ya sabon gida ne ba kowa a gidan. Ita kadai za ta kwana sai dai da gidansu a turo wanda zai taya ta kwana. In ka bata cikin wannan yanayi baka mata adalci ba. Wata zuciya ta ce ah to ai su sahabbai jihadi ma suke tafiya su bar amarya a gida inda an je mutuwa za a yi garanti. Nan take na tuna da kissa Hanzala gasilul mala'ika. Hanzala yana kwance da matarsa akan gado, kwanciya ta aure, ya ji ana shela cewa dakaru su fito za a tafi jihadi. Hanzala ya ce amarya ta ce na ya ce sake ni. Ta ce ban gane ba, ya ce sake ni, na ce menene? Ta ce baki ji ana cewa jihadi ba. Jihadin zaka tafi? Ya ce yanzu yanzu nan. Da daddare. Kawai ya sauka ya sa jallabiya ko wankan janaba bai yi ba. A fagen daga da ya je aka fara karawa kuma Allah ya azurta shi da shahada a fagen daga. Kun san me ya faru? Sai ga Allah ya sauko da mala'iku daga sama su yi wa Hanzala wankan janaba kamin a kai shi aljanna. Sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ku saurara ga wani abu yana faruwa. Menene ya Rasulullah? Ga mala'iku suna yi wa gawar Hanzala wanka. Daga nan za a wuce da shi aljanna. Me ya jawo ake masa wanka shi sauran shahidai ba a musu wanka ba? Da aka turo aka tambaye iyalinsa ta ce ya Rasulallah muna kwance tare da shi, ka ji halin da muke ciki, ya sauko ya kama hanya tafi jihadi, wankan janaba ake masa kamin ya wuce aljanna. Ina tunawa da kissa wa'annan yan gwagwarmaya sai na gani da wa'azi zan yi wanda watakila bai wuce a jefe ni da dutse in sha kwana in na sa ma a je lafiya dawo lafiya. Na ce amarya ta ce ke haƙuri kamin ki aure ni kin san ni mai wa'azi ne. Daga nan na U-turn, ina jin ƙarar kururuwa har na fita cikin gida, har na isa filin wa'azin ina jin abun a cikin kunne na. Kenan Da'awa sai an ɗan yi koyi da su Annabi Musa. Ita a gida muka barta. Annabi Musa ina ya baro ta? Ya wuce ina? Da'awa, isar da saƙon Allah. In dai zaka bi hanyar da'awa, sai ka da zaka yi sacrificing din komai saboda da'awa. In zaki auri mai wa'azi, to ki aura da tsammanin cewa fa zaki haƙuri. Da za a yi mai haƙuri. Dan da an ce isar da saƙon Allah ya zo, an gama. Wal fauru da gaggautawa, fararun farilla ne, an kama hanya a tafi. Yanzu ga Annabi Musa da Haruna sun iso fadar Fir'auna. Annabi Musa da confidence ya kira Fir'auna zuwa bautar Allah madaukakin sarki. Me ya faru a wannan lokaci, Allah rama?
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Sai da ya gama jawabi, Fir'auna ya kalli Annabi Musa cikin girman kai. Ya ce wannan kan ba Musa ba ne? Shi ne ran ba shi ne Musa ɗan Imran ba? Ranka daɗe, shi ne. Ba shi ne wanda aka tsinto shi muka kawo shi nan gidan aka ɗan kula da shi har ya girma ba? Aka ce shi ne, ce to yau kuma shi ne wai har ya girma ya yi ƙwari wai ya zo ya mana wa'azi? Ya kalli Annabi Musa ya ce, kai Musa, alam nurabbika fina walidan? Ashe ba mu rene ka a gidan da makana yaro ɗan ƙarami? Wala bista fina, ka zauna cikin mu min umrika sinin, yan shekarunka kaɗan kai a nan cikin mu, ba kai ba ne? Muna kula da kai. Bayan haka,
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kuma ka aikata aika aikan nan da ka aikata. Ashe an daɗe ana yin aika aika. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kuma ka aikata aika aikan nan da ka aikata. Wace aika aika ce yake zargin Annabi Musa ya aikata? Shine kashe bakin da dai. Ya ce kai wa anta minal kafirin, kai dai kana cikin mutane butulu, kana cikin butulu waɗanda ba su san wanda ya taimake su ba. Shine zaka zo nan ka ce zaka yi mana wa'azi? Ka ji mutakabbirin jabbar, ka ji mai girman kai. Me ya faru a wannan lokaci?
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Qala, sai ce fa'altuha, babu shakka abin da kake ƙoƙarin ka tado din na aikata. Amma izan yayin da na aikata wannan laifi, wa ana min ad-dallin, ba annabi ba ne ni a wannan lokaci. Allah bai aiko ni ba, ban san shari'a ba, ban san shari'a ba. Shi yasa na aikata. Da na san shari'a da shari'a, shari'a da shari'a, da ba zan aikata ba. Sai ya ce me?
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Yace fa farartu minkum, da na aikata laifin kuma in baka manta ba, ai gudu ne na barku. Lamma kiftukum, yayin da na ji tsoron ku. To bayan na gudu na ji tsoron ku na barku ne, fa wahaba li rabbi hukuman, sai Allah ya bani annabtaka, ya bani hukunci, waja'alani minal mursalin, ya sanya ni cikin manzanni. Shi yasa kaga na dawo. Da ni ba manzo ba ne Allah ya aiko ni, yadda na gudu na share kyarto, me zai dawo da ni? Amma yanzu takanas ta Kano in zo hannan wai ba fulata ni kawunsa tafi aikin hajji, ya ce karkaje. Kawun ya ce a sai ya je ya shiga ɗakin Allah. Wannan kisa ce bare bare suke bayarwa. Da aka je kuma tsautsayi Allah ya wa kawun cikawa. Alhazai suka dawo, ya ce ina kawo? Aka ce kawo Allah ya masa cikawa can. Yace sai na ga masa karkaje. Allah ya biyo ka har ƙauyen ku ya kashe ka, balle ka tashi da kanka ka kai kanka. To wanda ya kisa ana neman shi za a kashe shi ya gudu. Yanzu ga ya dawo da kansa har ya zo fada. Kuna ga idan Allah ba Allah ne ya aiko shi ba zai yi wannan takakkiyar? Yasa ya ce fa farartu minkum lamma kiftukum fa wahaba li rabbi hukuman waja'alani minal mursalin. Sai ya ce masa me?
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Yace wa tilka ni'matu, waccan ni'imar kuma da kake min gorinta, Tamunnuha alayya, kake mun gorinta cewa ai na zauna gidanka ka riƙe ni. An abatta bani Isra'il, ai dan ka bautar da bani Isra'ila ne, ni kuma Allah ya taimake baka samu daman bautar da ni ba. Ƴan uwana bani Isra'ila guda dubu nawa ka bautar da su ka mai da su bayi? Dan ka ɗauki ƙwara ɗaya ka bashi, to shi ne kake ɗaukan kai wani abin kirki? Da Allah ya biya bashin da ake bin shi? Bai biya bashin da ake bin shi ba. Ku je ku Cairo, in kun je Cairo ku je Al-Ahram Pyramid, ku ga gine-ginen da Fir'auna ya sa bani Isra'ila suka yi. Idan tarihin ya tabbata, har yanzu turawan duniya mamaki suke yi, sun rasa ya aka yi wannan gini. Kenan ya yi me? Ya bautar da su, ba irin bautar da su da bai ba. To dan ya ɗauko ƙwara ɗaya a cikin gidansu ya rena, ya yanka dubbai, wata gwaninta yayi. To me ya faru a wannan lokaci?
قال فرعون وما رب العالمين.
Bari ku ji conversation tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Qala Fir'auna, sai Fir'auna ya ce, wai ni kan wa ma rabbul alamin? Da yake cewa inni rasulu rabbil alamin. Wa ma rabb, to menene rabbul alamin ne? Shi rabbul alamin menene? Allah naka da ƙasa aka yi shi ko da dutse ko da ƙarfe ko da zinari ko da azurfa? Ma rabbul alamin. Ka ji rashin mutunci. Me ya ce masa?
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Qala, sai ya ce rabbus samawati wal ard. Ubangiji na shine ubangijin samai wal ard da ƙasa, wa ma bainahuma, da duk abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Fir'auna ina yake? Kenan ya shigo ko bai shigo ba? Har da shi a ciki. Yace amma in kuntum muqinina, in kun kasance masu sakankancewa. Wannan magana ta fara ba Fir'auna haushi. Me Fir'auna ya faɗa a wannan lokaci, Allah rama?
قال لمن حوله ألا تستمعون.
Qala liman haulahu, sai ya faɗa waɗanda ke gefensa 'yan majalisa, ala tastami'un, ba ku jin abin da wannan yake faɗa? Annabi Musa sai ce me? Qala rabbul mashriqi wal maghribi.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما.
Ah, qala rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin.
ربكم ورب آبائكم الأولين.
Qala, sai Annabi Musa ya kalli 'yan majalisan da Fir'auna yanzu ya mai da magana wajen su. Yace to rabbukum, Ubangijinku, wa rabbu abaikum al awwalin, da ubangijin iyayenku na farko, to shine rabbul alamin, kuma ba ku san shi ba. Ba tsoro.
نعم.
Sai Fir'auna ya sake cewa me?
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Qala, sai Fir'auna ya kalli 'yan majalisa ya ce inna rasulakum, lalle manzon kun nan, allazi ursila ilaykum, wanda aka aiko muku, banda ni, kusan mu mun wuce nan. Rasulakum allazi ursila ilaykum. Yace lamajnun, mahaukaci ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabin Allah, a cewa annabin Allah ulul azmi minar rusul, a ce masa me? Mahaukaci. Ai Annabi Muhammadu ma sun gaya mishi. To amma bari ku ji ansar da Annabi Musa ya bayar. Annabi Musa baya bari ta kwana. Sai ya ce me?
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Sai Annabi Musa ya ce to rabbul alamin shine rabbul mashriqi, ubangijin mahuda rana, wal magharibi, da inda rana ke faɗuwa, wa ma bainahuma, da duk abin da ke tsakanin inda rana ke fitowa da inda take faɗuwa. Kenan hada Fir'auna da yan majalisa. Sai ce in kuntum taqiluna, to ku in kuna da hankali za ku fahimci abin da na faɗa. In ba su yadda ba, suna da hankali? Ba su da hankali. Ya rama a fakaice ko bai rama ba? Shi ma ya rama. Abin da wannan yake nuna maka, duk wanda ya zo da gaskiya sai an zage shi, sai an mar sharri, sai an mar ƙazafi. Ɗazun nan nake karanta wani rubutu da 'yan bidi'a suka yi posting a Google. Bari in gaya muku, ahli suna ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Har yanzu sharrance sharrancen da ake bin ahli sunna da su ba su kare ba. Mun san abin da aka yi ta yi wa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Alhaji Sani Mani, kukan da kuwa gaban ku aka yi ta yi, da ku aka rinka haɗawa. In an mar sharrin kuma sharrin yana shafar ku. Wani rubutu aka yanzu aka yi posting akan wani bawan Allah da ake cewa Alhaji Bala Siraja. Mutanen Kaduna kun san wa ake cewa Alhaji Bala?
Alhaji Bala Sirajo, kun san shi. Ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Bawan Allah nan ya rasu 1981. Shekara nawa? Shekara 40. Amma har yanzu makiya sunna da tauhidi ba su huce ba. Wai me ya rubutu? Wai an yi wani mutum a Kaduna sunansa Bala Siraja. Da turanci aka rubutu. Aka faɗi anguwarsa da adres ɗin gidansa har da hoton gidan. Aka ce saboda alaƙarsa da Gumi sai ya zama ba wahabi. Da ya zama ba wahabi, wai ran nan ya dawo gida da maraice, sai ya samu a masallacin da ke kusa da gidansa ana yin zikirin juma'a. Sai wahabiyancinsa ya motsa, sai ya fusata, sai ya kama hanya da takalmansa a ƙafa ya shiga cikin masallacin. Da ya shiga cikin masallacin, wai ya kalli masu yin wazifa, wai sai ya ce musu, wannan bautar gunki kuke yi, masallacin nan ɗakin bautar gunki ne, ba masallaci ba ne. Ba su kula shi ba, suna ta la ilaha illallah. Wannan farin kyallen da ake shimfiɗa, wai sai je hau kan farin kyallen ya rinka tattakawa yana tsalle, yana cewa ba kun ce Shehu Tijjani yana kan wannan kyallen ba, to bari in tattaka. Ba kun ce Annabi Muhammadu yana kan wannan kyallen ba, bari in taka. Ya rinka tsalle akan kyallen, wai yana taka Annabi Muhammadu da Shehu Tijjani. Wai su dai suka ci gaba da la ilaha illallah, ba su tanka mashi ba. Ku saurara ku ci. Wai washe gari sai ya kamu da wani irin ciwo, wani zazzaɓi mai zafin bala'i da ciwon kai, ya rinka kururuwa rasa inda zai sa kai shi. Aka ɗauke shi, ‘yan izala suka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Ana zuwa asibiti likita ya nemi ciwon aka rasa. Ana dawo da shi gida ciwo ya dawo. Wai washe gari Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da almajiransa sai suka je su gaida shi. Wai sai ya gaya musu cewa ya yi mafarki an ɗaure shi da ankwa, ana dukan shi, ana mashi azaba a wutar jahannama saboda ya ci mutuncin Shehu Tijjani. Wai sai Malam Abubakar Mahmud Gumi ya ce wa mutanen a kulle shi a ɗaki, kar a yadda a bashi wani ya ƙara ganin shi don kan wannan labari ya fito. Wai daga nan sai aka kulle shi a cikin ɗaki. Da aka kulle shi a cikin ɗaki, wai haka ya rinƙa yin ihu yana faɗa, yana maimaita mafarkin, yana buga kansa a jikin gini, yana ihu yana kururuwa. Da an kawo likita ya rinka duba shi a gida, likitan ma ya gudu. Wai matansa suka zo, ɗaya daga cikin matansa ta zo ta duba shi, ya kama ta ya shaƙe ya haɗa ta da bango sai da ya kashe ta, aka ɗauga wata aka fita da ita. Ɗaya wata matar ta sake zuwa, bata san me ya faru da ta farko ba, ita ma ya shaƙe ta sai da ta mutu, aka fita da gawar. Ana ba da wani labarin fa ana kawo ayoyin Qur'ani, aya da ta sauka kan Fir'auna ko Hamana ko Lamaruzu ko Bukutu Nasar, sai a kawo a rubuta. Bayan wai ya kashe matansa guda biyu, sannan ya kashe wasu daga cikin yaransa. Saboda bugun gini da yake yana faɗuwa, wai duk makwabtansa sai da suka yi ƙaura suka bar gidan. Daga nan sauran matan suka gudu. Ƙarshe ya mutu. Aka rasa wa zai iya taɓa gawarsa. Wai sai tasha aka je aka nemo 'yan dako, aka ba su kuɗi mai tsada don su yadda su je su binne gawar. Wai aka ɗauki gawar aka zo da ita wannan makabartar tamu ta Tudun Wada. Wannan makabartar da in zaka shigo nan masallaci ta Bashama nan, inda muka kai Malam Rabu Daura, Allah ka gafarta masa. Inda muka kai Ahmadu Chanchangi, Allah ka gafarta mashi. Wai aka ɗauki gawar aka kai ta wurin za a binne. Ana tona kabari sai ga wani katon kumurcin maciji ya fito daga kabarin, ya kore su da gawar. Aka koma can wani wuri aka ƙara tona kabari na biyu, nan ma wani katon kumurcin maciji ya fito. Wai waɗannan macizai guda biyu su suka fatattaki masu ƙoƙarin su binne gawar, suka rinka gudu. Macizan suka dawo suka nannaɗe gawar wai shi wannan mutum Bala Siraja, suka rinka ɓantaran namansa suna ci a gaban mutane. Sai da suka gama macizan suka koma. Wai sai aka ce to a sake zuwa wani wuri a tona.
Duk inda aka je za a tona, sai Allah ya mai da wurin ya zama dutse, a sara da diga ba zai tonu ba. Sai da aka tona kabari guda 10, duk ya gagara tonuwa. Sannan aka ɗauki gawar aka je aka samu juji, aka tona jujin, aka sa gawar ciki, aka binne. Aka ce wannan shine sakamakon bawahabiye ɗan izala, maƙiyin Annabi Muhammadu, maƙiyin Tijjaniya da Tijjani, maƙiyin, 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 maƙiyin. Aka ci gaba da rubuce-rubuce. Da Allah ku ji wannan labari. Mutumin yau shekararsa 40 da rasuwa, amma ba a ji magana ba sai yanzu magana aka ji ta. Shekara 40 da rasuwa. An ce Gumi gungumen wutar jahannama. To ɗaya daga cikin manyan almajiransa da suka ba da gudunmuwa a lokacin. To wai wannan rubutu ne aka yi. Yanzu da Allah wanda zai zauna ya iya shirya wannan labarin, ya iya shirya ƙaryan nan da sharri, kuma ya posting ɗinta a intanet wa duniya, har da hoton makabartan aka ɗauko, aka ce kun ga makabartar, aka ɗauko hoton makabarta kawai aka saka. Aka je aka nuna wani tarin juji, aka ɗauko hotonsa. Shekara 40 fa, amma ba a ga hoton jujin ba sai yanzu. Ba shi zai baka tausayi ba. Bala Sirajan nan ya rasu ya bar mata guda huɗu. An ce ya kashe guda biyu kamin ya mutu. Mata guda huɗu suka yi mashi takaba. Akwai matarsa ta farko Hajiya Rahina, wacce ake cewa ‘yar kawu. Akwai matarsa ta biyu ana ce mata Hajiya Ladidi. Hajiya Rahina nan da nake magana tana nan da rai bata mutu ba. Akwai matarsa ta biyu Hajiya Ladidi, tana nan da rai bata mutu ba. Akwai matarsa ta uku Hajiya Rabi, tana nan da rai bata mutu ba. Akwai matarsa ta huɗu Hajiya Hauwa, tana nan da rai bata mutu ba. Ya haifi ‘ya'ya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, ya haifi ‘ya'ya guda 25. Mafi yawan yaran duka suna nan da ransu. Ba shi zai baka mamaki ba. Ɗansa na 11 shi ake cewa Nura. Ɗansa na 11. Ɗansa na 11 nan shine sakataren ƙungiyar Izala na Kado a nan Kaduna yanzu magana da nake tare da ku. Me? Abin nan ba Kado, abin nan Doka. Shine sakataren ƙungiyar Izala na Doka a nan Kaduna. Yana nan da ransa yanzu haka sakataren Izala ne. Ban sani ba ma ko yana zuwa tafsiri. Akwai ma cikin 'yan gidan? Wane ne a kusa cikin yaran gidan? Da Allah akwai guda ɗaya tashi tsaye. Da Allah miƙe tsaye. A takbir. Kun ga ɗaya daga cikin 'ya'yan Alhaji Bala Siraja ma muna tare da su kullum wajen tafsiri a shi. Me sunanka? Sunan shi Abubakar. Kada ka ji Abubakar ka san shi a bata da rabo aure. Tun daga nan za ka gane cewa ɗan izala ne na gani kashe. Wai a rubuta labarin irin wannan a kitsa shi, a posting a intanet, wanda ba a Kaduna yake ba, yana wata duniya daban, ko ba a Najeriya yake ba, aka rubuta da turanci yadda har mutumin Ingila zai karanta, saboda a ɓata sunan shi, a ɓata iyalansa, a ƙirƙiro sharri. Ga su duka suna da rai, da matan gidan da 'ya'yan gidan da kowa. Mafi yawan 'ya'yan gidan manya gaba ɗayan su graduates ne. Iyayensu mata da suka yi wa uban takaba duk suna na rayuwa wacce ta mutu. Amma an ce uban wai ya shaƙe wannan da daddare, ƙurmus ta mutu murus ya ƙare. Daga nan zaka gane bid'a ba addini ba ne. Yanzu da Allah Ahlus sunna muna da lokacin da za mu zauna mu shirya wannan labarin mu yi wa dan bid'a sharri. Sharrin me? Muna da lokacin da za mu kirkiri wannan labarin akan wani? Ina muke da lokaci ga banna ta cika kasa muna ƙoƙarin mu fatattake ta. Ina muke da lokacin zauna mu rubuta wani sharri? Allah mun gode maka da ka ɗora mu akan hanyar sunna. In ba ku manta ba da can baya zara ɗan izala ake da kan kare. Sai a ce duk ɗan izala in ya mutu aka sa shi cikin kabari rikidewa kansa yake koma na kare. An san ba za ka je ka tona kabari ka tabbata ba. Maluma suka rinka zanawa suna rantsuwa. Aka rinka karantar da 'yan islamiyya waƙoƙin zagin 'yan izala. Ɗan izala mugun bawa jakin banza la'ananne ɗan izala mu. Saboda mun ja aya ba su da aya. Mun ja hadisi ba su da hadisi. Me za a yi? Sai dai a ƙirƙiro waƙa. Na taɓa ganin an postin ɗin wata mata Wallahi ban san inda suka samu ta ba. Da wani katon ciki. Sai aka ce to Sheikh Kabiru Gombe an haife shi ne a wani gari Kuri, ba a cikin Gombe ba. Abin da yasa ya gudo daga Kuri ya dawo Gombe saboda ya ɗirka wannan matar ciki ne. Shi yasa ya gudu ya dawo Gombe. Amma abin da zai baku mamaki, na dawo Gombe tun ina, a saurara, na dawo Gombe tun ina junior secondary school. Shekaru barkatai wajen shekara 30. Amma ba a taɓa ganin matar ko hotonta ko labarin ba sai yanzu. Kamar yadda ba a taɓa ganin wannan labarin na Bala Siraja ba sai yanzu. Na je wa'azi Nijar, na samu wani malamin bidiya ya je ya yi wa'azi. Ya ce to jama'a, mun ji labarin wani malami daga Najeriya ana ce masa Sheikh Gero, ya zo ya yi wa'azi a garin nan. To ku kiyayi Gero, ba mutumin arziki ba ne. Kun san me yasa ake ce masa Sheikh Gero? Aka ce a. Ya ce to an kan maina da matan mutane ya murƙushe ta cikin gero, daga nan sai ake ce masa Sheikh Gero. Wai ya murƙushe matan mutane cikin. Da Allah bari tambaye ku, Malam Abubakar Gero ne ko Giro? Giro sunan abin da ake shuka a gona ne ko sunan gari ne? Sunan ƙauye ne Giro, ƙauye yana ƙarƙashin Suru Local Government a cikin jihar Kebbi. Na je har ƙauyen Giro na yi wa'azi, hadari ya taso aka ce in ba ɗauke ni garin an kawo ni Suru ba, washe gari ba zan iya barin gari ba saboda ba hanya, ga kwari. Muka ɗaga hannu a mimbari muka yi addu'a. Na yi addu'a, ya Allah ka sa a yi wa mutanen Giro titi, titi da gada. Ashe mu ma ya karama karaman da muna ɗanɗanawa ba mu sani ba ne. Billahi lazi ba a daɗe ba, ku tambayi Malam Abubakar Giro. Sai ga Malam Giro ya kira ni a waya ya ce addu'ar ka Allah ya karɓa. Gwamnan jihar Kebbi ɗakin gari ya ba da kwangilar yin titi da wannan gadar da ka ambata tun daga Suru har zuwa cikin garin Giro. Yanzu in ka zo kwalta za ka hau daram daram ka je. Sai ce Allah gafarta mana, ashe karaman nan mu ma dai ya karama karama dai haka ba babba ba, mu ma muka ɗanɗana. Wannan sharri ne ko ba sharri ba ne? Yanzu wannan abin da suka rubuta zai rage wa Bala Siraja daraja? Zai rage wa iyalansa daraja? Zai rage wa sunna daraja? Zai rage wa Ahlus sunna daraja? Sai dai ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa mu gane ashe kan gaskiya muke. Sai dai ya sa mu ƙara tsanan bidiya, mu ce ashe bidiya tana iya sa mutum ya sharri. Mu ƙara tsanan shirka, mu ce ashe haka shirka ke lalata ɗan adam, haka bidiya ke gurɓata tunanin ɗan adam, har ya zauna ya wa Allah ƙarya, ya wa annabi ƙarya, ya wa musulunci ƙarya, ya wa Ahlus sunna ƙarya. Haka sunna take lalata ɗan adam. Da gemu da rawani, ga dogon carbi kamar hanjin akuya, amma ya zauna ya ta shimfiɗa ƙarya, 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 ƙarya. Ashe haka bidi'a take lalata ɗan adam. Sai dai wannan ya ƙara mana ƙarfin gwiwa yadda za mu tinkari bidi'a. Matsiya ce mu bata one blow seven die. Manyan baƙinmu da suka halarci majalisi, muna ƙara maraba da Alhaji Dr. His Excellency Alhaji Ibrahim Hassan Ɗan Kwambo da ya ziyarce mu, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Akwai Alhaji Hassan Ɗahiru abin nan ƙira, muna tare da shi a wannan majalisi, Allah ya saka da alkhairi. Akwai Alhaji Ibrahim Baba Suleiman. Ina Ibrahim Baba Suleiman? Dan miƙe tsaye da Allah. Matasa ku kabbara, Allahu Akbar. Wannan matashi ku ci gaba da yi masa addu'a. Darakta na social media na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya kenan. Wannan bawan Allah yana cikin bayin Allah da suke ba da gudunmuwa na yaɗuwar sunna a Najeriya. Da shi da 'yan majalisarsa na ƙasa baki ɗaya ku ta musu addu'a. Ga wakilin sanin jihar Kaduna, Allah ya musu albarka. Su ke taimaka wajen yaɗa sakonninmu da da'awa sunna da saƙo. Kuma shi da kansa ya rako mai girma former gwamna. Your Excellency, you are highly welcome. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu.